Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da abubuwa guda bakwai, ya kuma hane mu da abubuwa guda bakwai. To daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu, sai ya ambaci iyadatul maridi, gaida maras lafiya. Yana daga cikin hakkin musulmi akan musulmi, in ka ji ba shi da lafiya ka je ka gaishe shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa gaida marasa lafiya, duk da yake cewa cikin al'umma akwai waɗanda gargajiyanci da al'ada tana hana su yin irin waɗannan sunna, musamman iyayen sarakunan gargajiya. Za ga fadawa sun naɗa musu rawanin tsiya cewa don su suke sarrafa su. Ya kamata mutane su yage daga wannan bautar san zuciyar, bautar wato shirme, su koma zuwa ga sunnar Manzon Allah. In ba haka ba, ko a wannan zamanin da aka ce kai sarkin gargajiya ko mai girman ka kana ƙarƙashin ciyamanin local government, to gwamna ma na zuwa yana gaida mara lafiya. To kai aka kakaba maka akan wani dalili? Wani abun da in ana jin cewa wai in ana ganin sai yana yawan cakuɗa da mutane, yana shiga cikinsu, zai sa wai haiba su ta ragu. Wannan maguzanci ne, wannan tunani ne irin na da, wannan tunani ne irin na shiririta. Ai duk wanda ke shiga hidimar mutane, daraja da mutunci ma zai ƙara yi a cikin al'umma. Ku tambayi duk wanda ke ɗan yin haka, za ga jama'a suna son shi, sai so daga zuciya. Amma kuwa idan ka zamto irin wannan haka gunki hum, baka zuwa ko ina sai dai kai a zo maka. Wani abu ma wai idan aka yi wa wani mutuwa sai dai shi ya zo maka, kai kuma ka masa janaza. Wallahi tallahi, kar Allah ya gwada mana wani abu. Wannan ai akwai nau'i na bauta a ciki. Duk da cewa ni mutane na ne, ba wai ina kira ai wasu tawaye ba ne ba, to amma dai na ga wani abu ne da zai hana samun lada, wanda ba abun da ya hana wannan abun in banda gargajiyanci. Saboda haka dole ka faɗa da manya-manyan murya, ka faɗa da manyan baki cewa hakan ba daidai ba ne ba. Tun da duk matsayin mutum ya kai manzon Allah ne, shine sayyidu waladi adama wala fakhara. Duk wani dan adam shine manzon Allah ne shugabansa, shine imamul mursalin, shugaban annaba manzanni, khatamul anbiya, cikamakon annabawa sallallahu alaihi wasallam, wanda duniya ba ta taɓa yin wani mai daraja ko mai kyau ko mai alfarma a gurin Allah wanda ya kai manzon Allah ba. Ga jama'arsa suna sansa, suna ƙaunarsa, amma kuma manzon Allah yana shiga cikin mutane, yana shiga cikin lamarin mutane,